Ita cewa wa ma ja'alna ru'yatal ladina aynaka, ai ta sauka ne a cikin kissan Hudaybiyya, ba akan maganar Isra'ila ba. Wa ma waqa, da abin da ya auku fi nufusin nasi, a rayukan mutane, min zalika. Wakila an ci gairu hada wani wannan. Wa ma fi qawli, amma faɗin su, innahu qad sammaha fil hadisi manama, ya ambaci Isra'il a cikin bacci, ce baina ana na'im, cewa da ya haka fi qawlihi fi hadisin akhar bainan na'im wa yaqzan. Wa qawlu, da faɗin sa, aidan huwa wa na'imun, yana bacci. Wa qawlu, da faɗin sa, sun masai kansu na falka. Duk wannan ba hujja a ciki a ce wannan zai zama dalilin ba da jikin sa aka tafi shi. Idan ya kana haka min yana yiwa anna awwala wusulil malaki, farkon saduwan mala'ika da ya zo wajen annabi, huwa na'imun, yana bacci. Lokacin da ya zo yana bacci, ba ya falka ba. To wannan cewa baina ana na'imun nan ba zai zama hujja cewa ba da jikin shi aka yi ba. Awwal hamdihi, ko farkon ɗaukansa, wal isra'u, isra'i, wa huwa na'im. Wa laysa bil hadisi annahu kana na'im, ba a cikin baccin a farkon magana da ya ce bainan ana amma maganar cewa an dabe da ni ce yana bacci ba a cikin kisa kullu ya duku. Illa ma yadullu alaihi, sai abin da yake nuni an qawlu, faɗinsa, sun masa ya na farka, wa ana fil masjid al Haram, na masallaci mai alfarma. Fala Allah watakila faɗinsa isa ya gasu ya ani asbatu, na waye gari, a wasu su bi naumin ahara, ko na barka cikin wani bacci, ba da wasuli, bayan saduwarsa ɗakinsa. Wa yadullu alaihi anna masarahu lam yakun tula layli. Wannan kuma ya nuni cewa Isra'ila da annabi ne ba wai tun farkon dare ba ƙarshe ba ne. Inna ma kana, ya kasance da fi bani ya ce ɗan lokacin barci, kila ma bai wuce sa'a ɗaya ko sa'a biyu ba. Allah ta iya abin da ya gada. Wa qad yakunu qawlu, faɗin sa isa ya kansu na farkawa na fil masjidil haram, lima kana umruhu min ajaib na lima kana abin da ya kasance amruhu min ajaib na ba mamakin ma dala abin da ya tsinkaya min malakutin samawati, mulkin sammai da ƙasa. Wa khamara, ya gaurayi, baɗinahu, baɗininsa, min mushahadatil malayil ala, na abin da ya gani na jama'an sama. Wa ma ra'a, da abin da ya gani, min ayati rabbihil kubra, daga ayoyin ubangijinsa babba. Falam yastafqat, bai falka ba. Wa yajibu ya komo ila halin zuwa halin bashariya, wato bai dawo halin bashariya ba, illa huwa fil masjidil haram. Wani lokaci kan ga wani ba har ka nemo ce ka zama kaman ba kai ba, sai hankalinka ya dawo jikinka sannan ka farka. To yana yiwa lokacin da manzon Allah ya ga irin mala'iku da irin kuduran Allah da sauransu, ya fita hayyacinsa, bai hankalinsa bai dawo da shi ba sai da ya dawo masjidil haram. Wajen salisu fuska na uku, an ya kuna nan baccin manzon Allah wasiƙahu, da fadakuwansa, hakikatan hakika, ala muqtala lafzihi, bisa muqtala lafzinsa, walakin nahu, amma shi asura an tafiyar da shi bi jasadi, da jikinsa ne, wa qalbuhu, zuciyarsa, hadirun, yana. Sannan ma ru'yal anbiya'i, mafarkin annabawa ma haƙun, gaskiya ne. Tanamu a'yunuhum wa la yanamu qulubuhum, idon su ke bacci, zuciyar ba ta bacci. Wa kan ma labarin asabi ishara, sashin masu ishara sun karkata ila na rusa misalin wannan. Kana ce ta gamilu ainihi, idon manzon Allah tana rutsawa, ya Allah ya shiga hushin dukkan wani abu ya shagaltar da shi min masu zati na abubuwan motsi daga Allah ta'ala. Wala yasuhu hadha, wannan bai inganta an ya ƙone ya kasance fi lokacin salati, a cikin lokacin sallarsa da annabawa. Wa annahu kana lahu bi hadhihi isra'i halatu, tare da shi a wannan isra'i. To mutum ya jarraba zai dinga faɗin maganganu bisa wanda yake faɗa. Muhadi kenan, na ce mutum yana cikin magana nan zatin Ubangiji, sai ga ya shiga wani hali yana maganganu, ya san yadda yake faɗa ba. To majazubai ma suna haka, balle manzon.